Ƙara maka lafiya, ɗan toron giwa. Kaga ɗan rana ya fito, tafin hannu ba shi rufi ne, hadari mai kashe kaifin rana. Allah ƙara lafiya. Ai mai gari, ina gaya maka, mutanen garin nan kowa murna yake na farin ciki. Amma fa ka san duk wanda zaka ga yana kasancewa yana adawa da kai, ai mahasadanka ne. Allah ƙara maka lafiya. Su ne kaɗai zaka ji suna kushewa. Allah ƙara ma lafiya, Allah ƙara maka lafiya, Allah ƙara maka lafiya. Amma ranka ya daɗe, na ga ana ta dariya a fada. To amma da haka ka san akwai mutane duk inda kake sai fa ka samu yan abba irin munafukan nan, mahassada. Mulki ne in Allah ya riga ya ɗauka ya baka. Ai ranka ya daɗe, kuma ai muna sa rai a can ma haka za ku kasance.
Allah.
Ƙara lafiya. Eh, Allah ƙara lafiya.
Wato ku kana jina.
Allah ƙara maka lafiya.
Yalla sare sai za shi gida.
Allah ja zamanin mai gari.
Mutane yayin da suka ga farin ciki da annuri
Allah ƙara maka lafiya.
a fuskar shugabanni irin to raini ne yake shigowa tsakani.
Wannan gaskiya ne.
Shi isa muke ɓata rai, muke tauna aya domin tsakuwa ta ji tsoro.
Ha. Allah ƙara maka lafiya da tsawon rai mai albarka.
Ah, Alhaji Kabiru.
Allah ya taimaki fa. Allah ya taimaki.
Barka da shigowa ya Hajj, sarki na miƙo gaisuwa.
Alhaji Kabiru, ai ka
Ai saƙon nan.
Alhaji Kabiru idan duniya.
Ai na karɓi saƙon nan na takardun filayen nan. Allah taimaki mai gari.
Kaga saƙo?
Na ga saƙo.
Komai yayi?
Komai yayi, takardu sun cika.
Allah ƙara maka lafiya, wannan adalcin mai gari ne.
Yanzu haka ma na aika da tirelar siminti da kuma motocin yashi ana ta zubewa.
Aikin ka yayi kyau.
Aiki ya kan kama.
Allahu akbar.
Allah ya taimaki mai gari.
Wannan shine kaɗan daga cikin aikin fadan. Hakan ba komai ba ne ba a gurinmu.
Ƙara ma lafiya.
Fata na ɗaya, ka kasance mai umarni ga shugabanci.
Ai ranka ya daɗe, duk sati akwai allowance ɗinka.
Allah ƙara maka lafiya.
Duk sati akwai allowance.
Alhaji Kabiru.
Mai gari godiya yake.
Akwai allowance ɗinka.
Mai gari godiya yake.
Ai mun ji daɗi.
Alhaji Kabiru. Alhaji Kabiru, ka san tubbin tsiya. Muna jin daɗin irin mutane irin ku a wannan gari.
Ƙara ma lafiya.
In dai da irin mutane kamar ku a wannan gari, za mu kasance cikin cin zabi da kaji.
Allah ƙara lafiya da tsawon rai mai albarka.
Akwai kaji za a aiko da su.
Da jarmiya a gidajenmu.
Za a aiko da kaji in an jima.
Allah ƙara ma lafiya.
Alhaji Kabiru, ka gina gidan giya, za ka gina kowane irin gida a garin nan. Mai unguwa, ni na yarje ma.
Allah ƙara maka lafiya.
Godiya nake.
Duk wanda ya taɓa ka, ci mutuncinsa, ko ma wane.
Duk wanda ya taɓa ka ya taɓa mai gari.
Ni ne nan na saka.
Godiya nake. Godiya nake.
Duk bayan sati ka ringa jin
Akwai alert.
Ka ringa jin saƙona.
Akwai saƙo.
Allah ƙara maka lafiya.
Kuma in an jima za a kawo kaji.
To shikenan.
Eh.
Madalla.
A gyara su ne ko a kawo su da ransu?
Ai Alhaji Kabiru, a gyara su, a babbaka su, a kawo mun zallan nama.
An gama.
A kawo, aiki kaɗai ya rage.
Zan sa Dili ta bararraka mu.
Allah ƙara maka lafiya. Allah ƙara ma lafiya.
Lafiya.
Allah ya sa.
Allah kiyaye.
Allah ƙara ma, a sauka lafiya ya Hajji. Allah ƙara maka lafiya. Allah ya ƙara maka lafiya. Wannan mulki naku ne.
Mu ɗin ba na wasa ba.
Allah ƙara ma lafiya.
Ka bi zauna lafiya.
Allah ya ƙara lafiya. Mun bi, mun ji kuma.
Wallahi Kai gaddama.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ka ɗibi kashin ka a tafin hannu.
Allah ya ƙara maka lafiya. Mun ji mun bi.
Tsaya na je marka.
Allah ya ƙara lafiya.
Saƙon nan da Alhaji Kabiru ya ce za a kan suna nan tafi.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya taimake ka.
Nan je yanzu in samu marka.
Allah ya taimake ka.
In sun ƙaraso sai a gyara su.
Allah ya taimake ka. Taka a hankali ɗan gyara kintsi da kyau. Taka a hankali ɗan toron giwa. Kaga hadari mai kashe kaifin rana.
Malam, malam nawa kenan.
Marka tawa, markata.
Ya gida. Inda ka je sai in ji wani daɗi a zuciyata.
Allah marka.
Wallahi.
Shi sa ni ma nake ta alfahari da ke. Wato ko nake gaya miki.
Ina jin ka, malam.
Ai a jigace nake.
Wallahi na ga yanayin ka.
Na sha wahala.
Sannu.
Muna nan shari'o'i ne fal a fada.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da ka an gama da wannan sai wannan.
Oh, gaskiya malam kuna ƙoƙari. Ku yi can, ku yi can, ku yi can, ku yi can.
Ai ba ɗan Ina Amurka.
Abinka da manyan gari.
In san hukirci tun da yana kan mu, yara ta ya kan mu.
Gaskiya.
To dole sai muna duba, muna shiga kowane al'amari.
Haka ne wala, Allah ya taya riƙo malam.
Amin.
Allah ya ƙara girma.
Amin, amin.
Allah ya ƙara girma.
Amin, amin.
Amma tabbas kuna ƙoƙari.
Muna ƙoƙari. Wato ko yanzu ma magana da nake miki, Alhaji Kabiru.
Eh, me ya faru?
Alhaji Kabiru ya zo, shi ma ya shiga cikin wata matsala.
Me ya faru? Ina
Wasu kisa-kisai ne muka shiga muka fita. Wato ko nake gaya miki, da taimakon Allah da na ma'aiki.
Ina jin ka, malam.
Magana har birni gurin alƙali.
Inna lillahi.
Kin san mu masu faɗa aji.
Haka ne kam, gaskiya kam.
Muka shiga muka fita.
Shi yasa nake abin da na ga dama a garin nan, malam.
Aiki yi komai.
Saboda na san ina da kai.
Ba ki da matsala, ki taka duk wanda kika ga dama.
A tun yaushe, malam.
Muka yi magana da shi akan wasu filaye.
Eh.
To an dai je an kashe kesi. Yanzu sun zama mallakin Alhaji Kabiru. Alƙali ma har ya cike takardu an kawo, na sa hannu an buga stamp.
Alhamdulillah.
Shi ne yake ta godiya.
Masha Allah. Allah sarki.
Yake ta godiya da san albarka.
Bai zo kuma mun gaisa ba.
To ai ya ce yanayi, saboda yanayi na aiki yana kan hanya.
A to ba sai da ƙofar gida mu gaisa ba, mu gaisa ne.
Na ce Yanzu marka ma da ya ce in na zo in gaishe da ki, ai ya wadatar.
Hakan ma yayi wallahi.
To amma ma ya ce yana nan akwai sako da za a tura.
A to ba damuwa. Allah ya kawo
Shi ne ni ma nake ta samayin saƙon yanzu na zo na wannan na Ah, amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Ina wuni?
Ɗan talle, kawo da lafiya? Ya gida?
Wai da shi wai ita malam Alhaji Kabiru.
Alhaji Kabiru.
Me ya faru? A menene malam, mu gani? Kai kai.
Saƙon
Malam, ai kaji ne.
Kai.
A yau za mu ci daɗi gaskiya a gidan.
Allah shi albarka. Kin ga saƙon ya isa ko?
A za mu ci daɗi. Wannan zuwa za a yaro a siyo kayan.
Dan halak ya Dan halak ya ki ambato maganar da muke fa.
Eh.
Gashi na har sako ya ƙaru.
Ka gan su manya manya, malam.
To yanzu tunda an yi haka, ki je ki bararraka mana su.
Ai zuwa za ka yi baka ba wa yaro ya siyo kayan miya.
Eh.
Ka siyo ma da biredi.
Komai da komai a bararraka.
Insha Ni ko 1 2 ne ko 1 2.
Biredin wani iri, marka?
Ya kasa faɗa ni ba da.
Ni marka ni ma ba ganewa nake ba. Ba matsala dai, za a kawo biredi.
To Allah ya
Yauwa, yanzu zan je nan, zan je masallaci.
To.
An kira sallah. Yauwa, za mu yi sallah, in ya so za a turu dai.
To Allah ya damu da kai.
Yauwa, sai na dawo.
A sauka lafiya.
Yauwa, to barka. Ki bararraka abubuwan nan fa, su bararraku sosai.
A dawo.
Yauwa barka, Allah miki albarka. Allah miki albarka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Guga! Guga! A'a. Kike daɗe ya gida?
Ina wuni?
A'a, taso, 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 taso.
Ya gida, ya iyali?
Lafiya lau. Ki tashi aiki tsaya da ni da ki. Duk ɗaya ne. Ina mai gidan?
Ya fita wallahi.
Ya fita?
Eh.
To alhamdulillah. Daman na tashi daga fada ne na ciki. Ya na kiyoyo na zo na ga halin da kike ciki.
Allah sarki, ka kyauta.
Sai kuma ne ka tari ma mai gidan baya nan.
Baya.
To kin ga daman yana da kyau da akwai wata magana da nake so za mu ɗan tattauna ta da ke. Ki ɗan samu guri ki zauna. Saboda shi sha'ani na rayuwa dole in kuna manya, in kun ga abin da waɗansu suke ba daidai ba, to yana da kyau ku rinka ɗan tsawatarwa da tunasarwa.
Haka ne.
To shine dalilin da yasa na zo na ɗan tunasar da ke na ɗan zauna, samu guri ki zauna. A ke bar shi ba shi ba. Kar ki wahalar da kanki, ba sai kin ɗauko ba. Wato ko abin da yake tafe da ni ga ki maganganu ne zuwa ɗaya, ba za su wuce ɗaya zuwa biyu zuwa uku ba. Kin san shi sha'ani na rayuwa. Idan ka ga inda aka yi ba daidai ba, ki gyara, inda aka yi daidai kuma ki sa dimga. Wato ko babban abin da ya kawo ni gare ki. Kafin na shigo nan sai da na waiga, na waiga, na waiga, na duba. Ko babu wanda yake kallo. Tunda wannan mijin naki Guga yana miki riƙon sakai na kashi. Idan ba za ki damu ba, na ce to ni ma na ji zuciyata ina son ki. Abin ya daɗe yana mun yawo a rai. Na kasa furtawa. To sai yanzu Allah ya haɗa ni na samu dama sanar da ke. To amma ya kike gani? Ni wallahi in son samu na ne, ki kashe auren naki ki zo ni na aure ki. Zo mu ta rayuwar mu. Sannan kuma in na ɗan samu lokaci bayan kwana ɗaya biyu kwa zan ringa ɗan kewaye muna gaisa. To shine dai ɗan abin da yake tafe da ni. Ƙarya banza, ƙarya wofi.
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, ƙaryar cin amana. Wannan wallahi tallahi ba adalci ba ne wallahi. Ni wallahi ban gane kan wannan masifa ba wallahi tallahi. Ni ba wannan hukan wallahi a wajena.
Zo guga. Guga, dakata. Dakata guga. Bai kamata ka shigo cikin fushi ba guga. Ka san mu ne masu unguwanni. Abin da ya kawo ni ɗaya zuwa gurin mai ɗakin ka. Na zo ne a kwanakin baya ta kawo min ƙararka. Haka ne? Kai ma ka zo fada na yi ma faɗa. To saboda yanayi na hukunci na ce to ba zai yiwu ba, gwanda in zo takanas ta Kano har gidanka in same ka, an haɗa ka da kai da ita gabaki ɗaya ne muku faɗa. To sai ban same ka ba, sai ita kaɗai na samu a gida. To shine nake ta gaya mata ƙala Allahu ƙala Rasulu, ki bi dokokin Ubangiji.
Kaga.
Ki zauna da mijinki lafiya.
To.
Sirrinsa ki rufe ruf. Kar ki tona, in kika tona asirin mijinki ai kamar kin tona kanku asiri.
Wai kai ba kana da gidan nan ba?
Shi zaman aure na haƙuri ne. Ka ga faɗan da nake taimata.
To ni ka bani magana kana da gidan nan.
Yanzu ba ka Zaman na
Ye, to ka je ka ta gaban ka.
Zaman aure ai da kake gani dan haƙuri.
Eh, haka ne.
Eh.
Haka ne.
Duk abin da haƙuri bai baka ba, shi ba zai baka ba.
Haka ne.
Nake ta gaya mata ka'idan dokan aure.
Gaskiya ne.
Yanzu Allah ya kawo ka, da Allah ku haɗu ku sasanta kanku. Ni yanzu da akwai Alhaji Umaru ɗan Kundalu.
Na gane.
Ya ce na can fada yana jira na.
In ka fita zai zo kenan.
Eh, to tunda na zo sasancin nan, Allah kuma ya dawo da kai, to yana da kyau dan ja ta kai mata nasiha. Duk abubuwan da na karanta mata ta ji ta ɗauka ta aminta.
To,
Yawwa, in ka gama sai ka zo fada ka To madalla, na baku lafiya.
Eh, je ka, Je ka. Na gode. Wannan faɗan riƙe min ɗana inda kinaka. Ni ba za ki min wannan rena hankalin ba. Kai, mu mun fi ƙarfin ai mana irin wannan rena hankalin. Allah a ƙauyen ma 'ya'yan wayayu ne mu. In ga ma gaskiyar lamari, ni ba za kai in fa daɗi da kai cokali ba, wahala ba za ta kai gatari ba. Dan uwarka. Kuma sai na je fadan mana yau kai a fadan nan wallahi.
Mai gida.
Kai ki na hankali wallahi, kullum muke da ciki wallahi.
To ina son shi.
To ki aure shi.
Gyara kin ana ƙara maka lafiya da tsawon rai mai albarka. Ɗan rana ya fito, tafin hannu ba shi rufi ne.
Tantala.
Hadari mai kashe kaifin rana.
Barka zuwa. Ya gida?
An ɗebe kwatocin nan da na bara gaba kiɗa.
Nan gaba ɗaya an kwashe su. An kwashe su.
Ɗantala, wani irin rashin mutunci ne a je a yashe kwatocin maƙota, ni ƙofar gidan na ɗan tala ba a kwashe ba?
Tuba yake yi.
Tuba muke yalla bai, za a zo a gyara. Za a zo a gyara yalla bai.
Ɗan tala, in ba da kuɗin ka je ka ɗebo ma'aikata ka zo ko ina a kwashe kwata, ƙofar gidan na ba a kwashe ba.
Gyara kin.
Za a zo a gyara.
Gyara kin.
Lallai zan ɗauki mummunan mataki akan ka ɗan
Tuba yake.
Za a gyara.
Zan ɗauki mummunan mataki akan Za mu shiga gari.
Za a gyara yalla bai.
Ala ƙara maka lafiya. Ɗan rana ya fito.
Can me nake gani?
Yalla bai, tanki ne aka saka.
Je mu je.
Gyara kin. Gyara kin da kyau.
Allah ya taimake ka.
Gyara kin. Ala ƙara maka Gyara kin.
Allah ya taimake ka.
Ɗan tala, wannan tankin wane?
Tankin Malam Shehu.
Malam Shehu.
Malam Shehu ne ya kawo shi.
Ya zo ya ajiye tanki bai sanar da fada ba.
To ranka ya daɗe, mu dai ya kawo amma bai sanar da mu.
Malam Shehu ya yi kuskure.
Lallai zai haɗu da fashin hukuma.
Allah da za a gaya.
To yanzu kai takanas ta Kano ka je ka same shi.
To in Allah da
Ka ce ina son ganin shi a fada yanzu yanzu nan.
In Allah da yanzu.
Ina son ganin shi a fada.
Ganin Malam Shehu a fada. Eh, gyara kintsi, ala ƙara maka lafiya.
Ka ga rashin mutunci na mutanen gari?
Wannan ba su san waye kai ba.
Dokar da na sanar.
Ala ƙara ma.
Dokar da na sa.
Ala ƙara maka.
An yi min karan tsaye da ita.
Ala ƙara maka lafiya.
To yau za su ga fashin mai unguwa.
Girman ka ne.
Yau za su ga fashin mai unguwa.
Girman ka ne.
Mu ko garan gadin zan je amma na fasa.
Ala ƙara maka lafiya. Gyara kintsi.
Ai nake gaya ma.
Ala ƙara ma lafiya.
Muna rashin mutunci a garin.
Allah ƙara ma sarki lafiya.
Muna rashin mutunci a garin.
Allah ƙara ma sarki lafiya.
Yanzu idan muka je birni. Zan samu ni ma ɗan sai ko gida guda ɗaya ne a birni.
Allah ƙara ma lafiya.
Ya nake ji kamar hayaniya?
Kamar kwankwasa ƙofa ne ba. Allah ƙara ma lafiya.
Yanzu dai je ka duba ga zuwa ne.
Allah ƙara.
Je ka duba.
Allah ƙara maka lafiya.
Ba lafiya ba.
Me ya faru?
Mai gari, mu muke so mu a sauke wannan zaluncin, mun gaji da shi. Mu ba za mu taɓa lamunta da wannan.
To ya isa, ku saurara. Mecece matsalar tukuna?
Mu matsalar mu a gyara komai da komai.
Idan kuma ba haka ba.
Idan kuma ba haka ba, in muka dawo sai mun ƙone gidan nan. Yawwa. Yanzu ma ta kai ta kama akan ka za mu kare.
A kai, a ku tsaya da Allah, ku yi haƙuri. In dai kan wannan ne, insha Allah zan samu mai gari, za a yi magana, duk wani matsalar ku za su ƙare. Amma kuma idan aka ce za a ɗauki wannan, ba a ɗaukan doka a hannu. Ku bari tukuna, in an biyo wani matakin insha Allah za a dace.
To ka ɗauki alƙawarin za ka gaya mai? Idan baka gaya mai ba, akan ka za mu
Na ɗauka, na ɗauka, na ɗauka. Allah saka da alheri. Allah kiyaye. Mai gari, mai gari, mai gari, akwai matsala. Allah ya kara maka lafiya. Mutanen gari ga su nan sun yi tururuwa, sun shigo suna ta ihu suna hayaniya. Da ƙyar na samu na shawo kansu. Allah ya kara maka lafiya. Allah ya kara ma lafiya.
Ka san ya za Ka san ya za Tunda ka shawo kansu.
Sai abin da kace. Sai abin da kace.
Ni yanzu magana birnin nan.
Allah ya kara ma lafiya. Allah ya kara maka lafiya. Gyara kintsi.
Magana birnin nan.
Gyara kintsi.
Na ba sa ta.
Allah ya kara maka lafiya.
Yanzu ka ce dan Allah.
Allah ya kara ma lafiya.
Ka rarrashe su.
Allah ya kara maka
Ka rarrashe su. Ka ce su yi haƙuri. Za a yi komai.
An gama.
Ba sai sun ƙona gidan ba. Za a yi komai.
Allah ya kara ma lafiya.
Dan Allah ka so ne.
Allah ya
Ba ka rarrashe shi.
Allah ya kara
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breaker Dorayi. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta mu ta Kano.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sirrinsu Media sun wuce gaban turare, sun zaga nahiya, sun shige sahun ƙwararre. Sirrinsu Media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka, an gan ku har maraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrinsu Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki sirrin su muke ta kalla. Ingancin su da sirri ku zo ba ku yin nadama. Kane wadda dumadumin su labarin za ku sama. Siyasa a yau a sirrinsa za ku sama. Gari ya waye a sirrinsu za ku sama. Daga kun shigo sirrinsu ba nadama.
Sunana Nafisat Salisu daga kamfanin Sirrinsu Media.
Sunana Maryam Muhammad Adam, wadda aka fi sani da ɗan garin nan. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Sunana Zulaihat Ibrahim daga kamfanin Sirrinsu Media.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga.